يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a cikin littafi na babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai suna Hukbatun min Tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila maqtal Hussein sana 61. Muna bayani akan khutbatul hajja da malam ya fara da ita, yayin da a darasi na farko lokaci ya mana halinsa. Malam ya ce wa ashhadu, ni ina shaidawa Allah ilaha illallah, cewa babu abun bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ta'ala ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa: qul ayyu shay'in akbaru shahada. Wani abu ne ya fi girman shaida a duniya, wannan shi yake ba da shaida ta ƙarshe akan abu? Idan ya ce abu baƙi ne, baƙin ne. In ya ce fari ne, fari ne. In ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. In ya ce ƙarya ne, ƙarya ne. Idan duk duniya ta yi shiru ba ta da amsa, Allah sai ce ƙulillah, ka ce Allah ne. Shahidun, Allah shi yake shaida baini wa bainakum, tsakanin ni da ya turo da saƙo ya ce a bauta masa shi kaɗai, da kuma ku da kuka ce za a iya haɗa Allah da wani, da ni da na zo da gaskiya, da kuma ku da kuka miƙe kuka ƙaryata gaskiya. Wa uhiya ilayya hadha alquran, ammun wannan wa'ayin wannan alqur'ani, li undirakum bihi, dan in muku gargaɗi da shi akan cewa ku bauta ma Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Wa man balaga, da duk wanda wannan alqur'anin zai isar masa nan gaba. A innakum, ku ɗin nan, la tashhaduna, kuna ba da shaida cewa annama Allahi alihatan ukhra, tare da Allah akwai wasu ababen bauta wanda sun cancanci a bauta masa. Allah sai ya ce wa annabi: qul la ashhadu, kai kada ka kuskura ka ba da shaida akan wannan. Qul, ka ce musu, inna ma huwa ilahun wahidun, kawai Allah Maɗaukakin sarki abun bauta ne ƙwaya ɗaya, alwahidu, wato makaɗaicin da la saniya laha, kaɗaitakar da ba ta da ainihin wato na biyu. Domin akan ce alwahid, a ce asani, asalis. To shi alwahadaniyar Allah da yake faɗa ya ce wa ilahukum ilahun wahidun, wahadaniya ce wacce la saniya laha. Shi yasa wani gurin ya faɗa ya ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne abun bauta. To in duk mutanen duniya ba su yadda da wannan shaidar ba, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama shaida, tun da ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Da haka ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi Musa yana dawowa daga garin Madiyana, Allah ta'ala ya tambaye shi ya ce masa: wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Sai ya ce masa: innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Da haka la ilaha illallah ɗin nan wani ɓangare ne na ainihin wato kalmar shahada, kamar yadda ta maimaitu a Ƙur'ani a gurare da ainihin wato dama. Da haka malamai sukan ce akan kaddara cewa la ilaha bi haƙƙin, ba wani abun bauta da gaskiya, ba wai la ilaha maujudun ba. Domin ai akwai ababen bauta da ake bautawa a duniya da yawa.
Amma dukkan wata bauta da aka yi, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala aka bauta ma ba, to ba bauta ba ce ta gaskiya. Ina shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan wahadahu, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Babu wani wanda za a ce wan Allah ne ko ƙanin Allah ko abokin Allah. Alaƙar kowa da Allah alaƙa ce ta shi Allah shine alkhaliqu. Dukkan wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne to al-makhluq ne, halittarsa aka ainihin wato yi. Ko da ku wannan abin halittar mala'ika ne shi ko annabi ne, to bai sa ya zamanto abokin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ta'ala ya faɗa ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Da a ce akwai Allah guda biyu wanda suna da mataki iri ɗaya wanda za su ba da umarni, to da duniya ta riga ta lalace. Kuma wannan shirka babu wani wanda yake santa. A dukkan abin da ɗan adam yake ganin shi kaɗai ne ya kamata ya tarayya, wato ya kamata ya zamanto shi kaɗai ne. In aka ce an haɗa wani da shi akan matsayin, ba a zaman ainihin wato lafiya. Shi yasa in aka ce akwai sarki a gari, za ka ga ba a samun sarakuna biyu. In an ce akwai shugaban ƙasa a ƙasa, ba a shugaban ƙasa biyu. Idan an ce akwai hakimi a unguwa, ba a hakimi guda biyu. Shi yasa da mutum zai dawo daga aiki ya zo ya samu matarsa inda yake zauna yana cin abinci, wani garjejen ƙato yana zaune a gurin yana cin abinci tana matausa. To dukkan wani mai gida da matarsa ta yi masa haka, an yi shirka da shi cikin abin da yake ganin shi kaɗai ne, shirkar da ba zai iya ainihin wato yafewa ba. To wannan ta janibin ɗan adam, shi kanshi a haƙƙin da yake ganin ya kamata a ce shi kaɗai ne, idan aka yi masa shirka ba a zaman lafiya. Ballantana kuma Allah subhanahu wa ta'ala da sanda zai yi halitta babu wanda ya ba shi gudunmawa gurin halittar, sannan ya ce a bauta masa shi kaɗai, sannan kuma a haɗa shi da Allah gurin a haɗa shi da wata kishi a gurin bautar, wannan zai zamanto yana daga cikin laifuffuka mafi girma. Sannan ina shaidawa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Da haka wannan shaidawar da mutum yake yi da bakinsa, to ya kamata ya zamanto ita ce abin da ke zuciya. Idan baki ya faɗa abu, zuciya ta ƙudurce saɓanin abin da baki ya faɗa, to yanzu kuma a maimakon imani munafunci kuma ya riga ya shiga ciki. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sukan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sukan ce mun shaida kai manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaida munafikai ƙarya suke yi. Dan ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abu a bakinsu wanda ba shi ba ne a zuciyar. Ba a buƙatar kuma musulmi ya zamanto wannan ita ce irin shaidar da zai. Da haka ina shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sannan kuma ainihin wato bawansa ne. A cikin waɗannan kalmomi guda uku na Muhammad, wanda ism maf'ul ne na Hammada Yuhammid Muhammad, Allah ta'ala ya ambaci wannan guri huɗu a cikin Alƙur'ani. Na farko ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Guri na biyu Allah ta'ala ya faɗa ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Guri na uku ya ce wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Guri na huɗu ya ce Muhammadun rasulullah. Wanda Allah Maɗaukakin sarki yake zazzaga masa ainihin wato yabo, wanda babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zazzaga ma yabo sama da ƙasa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana daga ciki. Da haka shi yasa za mu ga Allah ta'ala da ya ce wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da Alƙur'ani a lokacin da Alƙur'anin yake sauka. Malamai sun yi maganganu akan wan najmi idha hawa. Wasu ma malamai suka ce Allah ya yi rantsuwa da zuciyar wani mutum wacce take da haske kamar yadda wato tauraro yake da haske gurin shirarwa. Jawabi na rantsuwar da Allah ya sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, abokinku bai ɓace ba Sannan kuma shi ba hallakakke ba ne. Abin da yake kawo bata, mutum ga karatu yake aiki da shi, Allah ya kore mu wani annabi wannan sifa. Abin da yake kawo halaka kenan. Abin da yake kawo bata, aiki akan addini amma tare da zunzurutun jahilci, duka Allah ya kore ma annabi wannan. Sannan aka tsarkake malamin da ke kawo masa saƙo, shine mala'ika Jibril, cewa ma wato allamahu shadidul quwa. Wani gurin Allah ya wasafa shi da amana. Sannan shi kanshi annabin aka tsarkake shi, aka ce ainihin wato wa ma yantiqu anil hawa, aka tsarkake ganin, aka ce ma zagal basaru wa ma daga, aka tsarkake zuciyar, ma kadhabal fuadu ma ra'a. Sannan aka yi bayani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da inshirahu sadar, alam nasharaha laka sadrak. Wa bil jumlati Allah ta'ala ya kalli annabi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Shi yasa wani mutum ya taɓa tambayin Nana Aisha akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa kana karanta Qur'ani? Ya ce eh. Sai ta ce to kana khulquhu alquran, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne ainihin wato alqur'ani. Sannan abdu, bawan Allah ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana daga cikin mukamai mafiya daraja da annabi yake so a kira shi da su. Shi yasa sai ce la tatsaruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasulu. Ku ce bawan Allah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yasa Allah ta'ala ya maimaita irin wannan guri 10 a Ƙur'ani, yana maimaita cewa bawansa ne. Me amfanin cewa bawansa ne? Saboda kada wasu su ɗauki matsayin da yake ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, matsayi ne na Allah su ba annabin. Shi yasa Allah ya dinga maimaita abduhu, bawansa. Ya ce a cikin suratul Baqara wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, sai ya ce ala abdina. A cikin suratul Anfali da ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walil rasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Waye bawan mu? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sannan ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram. Sannan ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sannan ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu. Sannan ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Sannan ya ce huwa allazi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Sannan ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, wanda duk yana magana ne akan bawan Allah. Shi yasa daga lokacin da ka ce ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abduhu, bawansa ne, to kasantuwarsa na bawa, dukkan wani haƙƙi na Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai cancance shi ba. Sannan wa rasuluhu, ina shaidawa annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya buga stam a cikin Ƙur'ani akan haka, ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad ɗan saƙo ne sallallahu alaihi wasallam daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa malamai suka ce ba a samun ar-rasulu sai idan an tattara abubuwa guda huɗu. Allah ya kira shi da ya ayyuhar rasulu guri biyu a Ƙur'ani. A cikin suratul Ma'ida ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Sannan ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Na farko dole a samu al-mursil, wanda ya yi aikin. Wanda ke yi aike kuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala, daga arsala. Na biyu a samu al-mursal, wanda aka aiko, shine ɗan saƙon, shine ar-rasulu. Da haka Allah ta'ala ya sha faɗa a Ƙur'ani ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Sannan shi Allah shine mursal ɗin, shine mai yau aikin. Mursal wanda aka aiko shine ar-rasul, shine ɗan saƙon, shine al-muballighu kalama mursalihi, wanda yake isar da maganan wanda ya aiko shi.
Yau ko wani ne ya tashi ya je wajen wani ya ce shugaban ƙasa ne ya aiko shi, kuma tabbas ya aiko, dukkan al'ummar da ke gurin ta san wannan ɗan saƙo ne mai daraja mai girma. Ballantana a ce Rabbul Izzati wal Jabaruti shi zai aiko ka. Wannan yake nuna girman waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake aikowa cikin al'umma ga wanda ya san muhimmancinsu da girmansu. Sannan a samu ar-risala, saƙon da aka turo shi da ita. Sannan a samu al-mursal ilaihim, wajen wa aka tura shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya aiko shi shine Allah, shine mursal din. Shi da aka aiko shine mursal kuma shine ar-rasul. Risalar da aka turo annabi ita ce alqur'ani da sunna. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan al-mursal ilaihim, wajen wa aka tura shi, shine aljanu da mutane. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. To ba kafa ga mutane ba, har ga aljanu, tunda ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. A cikin wannan kalma ta wa rasuluhu akwai raddi ga dukkan wanda zai miƙe ya ce bai yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, kamar yadda Yahudawa suka yi jafa'is wajen ƙin yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi 'alal kafirin. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce Musa, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai. Da haka a cikin kalmomin nan guda biyu na abduhu akwai raddi da kai farmaki da mai da martani ga dukkan wanda zai ɗauki matsayin Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ake a guraren wasu tarurrukan. Wani ma kaji ya buɗe baki ya ce wai da Allah da annabi kaman Hassan da Husaini ne, iyazan billahi. Sannan a cikin wa rasuluhu akwai mai da martani da kai farmaki ga dukkan wanda zai ƙi yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dole ka yadda shi manzon Allah bawa ne daga cikin bayan Allah, amma wanda ya fi kowane bawa daraja. Sannan kuma wannan bai cire shi daga mutum ba, kamar yadda Allah ya sha maimaita cewa qul inna ma ana basharun mislukum amma yuha ilayya. Shi annaba ana masa wahayi wanda ba a yin wahayi ga sauran mutane. Wannan shine abin da mai Alburda ya faɗa, ya ce fa mablagul ilmu fiha annahu basharun. Ƙarshen magana akan annabi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma wa annahu khairu khalqillahi kullihim, shine fiyayyen halitta ga baki ɗaya. Wannan shine matsayin mu da mawqifin mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce amma ba'adu, bayan haka, wanda wannan suna kiranta kalmatul fasl. Shi yasa idan aka kawo amma sai a kawo fa'u waqi'a fi jawabi amma, wanda shine mafi yawancin uslubi daga cikin uslubi na Laraba. Duk da mun san malamai na lugha sun yi saɓani cewa kawo wannan fa'un ɗin a matsayin waqi'a fi jawabi amma dole ne ko ba dole ba ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sanda ya tashi zai yi magana, in ya kawo amma ba'adu sai ya ce fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Lallai mafi gaskiyar zance a duniya shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shine alqur'ani. Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi, sai ya ce wa man asdaqu minallahi haditha, wa ya fi Allah gaskiyar zance? Sannan ya ce wa man asdaqu minallahi qila, wa ya fi Allah gaskiyar ainihin wato magana? Da haka maganar da tafi kowace magana zama gaskiya da tabbas a duniya ita ce maganan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya kira ta ya ce mata naba'un azim. Qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Me yasa Allah ta'ala ya ce naba'un azim? Saboda kowane labari yanzu idan ya fito da ɗumi-ɗuminsa, in mutum jarida ya siyo, da ka ga bai so ya ɗauki jaridar ya ba kowa ya karanta sai ya gama karantawa. Da wani zai siyo jarida da wani labari da ɗumi-ɗumi, Kai wuf ka ɗauka ka karanta, shi bai karanta ba, to in ba sa'a ba sai a samu matsala. Amma da za ka yi haƙuri, in ka ba da sati ɗaya, jaridar da ba a ɗauka a yadda a karanta ba, in ba sa'a ba sai ka tsinto ta a bola ana ƙunsa ƙosai da ita. Amma littafin Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wa. Da haka Allah ta'ala ya kira shi ya ce amma ya tasa'aluna anin naba'il azim. Akan me suke tambaya? Akan labari mai girma, shine ainihin wato alƙur'ani. To shi yasa sai ka ga a karantar da mutane tafsirinsa tun daga Fatiha hannasi, kuma ka ce za ka sake maimaitawa ko mutane su kuma zauna su saurara, domin wannan labari ne wanda ba a ƙosawa da shi. Wa khairu hadithin la yumallu wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu, kamar yadda Imamu Shatibi ainihin wato faɗa. Wa khairul hadi, mafi alherin shari'a kuma shine hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce shiriyar da tafi kowace shiriya a duniya, ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan gaba tana da muhimmanci mutane su kula da ita. Lokacin da Ibn al-Qayyim ya zo yana raddi a cikin littafin sa Sawa'iqul Muhriqa, yake ta ainihin wato bayani akan mutanen da suke ba da hankali ya fi muhimmanci fiye da nassi. Yake cewa fa'ala uqulikumul afa'u fa innakum adaytumul ma'qula wal manqula wa talabtum amran muhalan wa huwa idrakul huda la tatba'una rasula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun bil haqqi ayna al-aqlu kana kafila fa huwa alladhi yaqdi fa yanqudu hukmuhu aqalun tarawna kilayhima ma'lula wa tarahu yajzimu bil qada'i wa ba'da dha yalqa ladayhi batilan ma'lula. Sai ya ce la yastaqillu al-qalbu la yastaqillu al-aqlu duna hidayatin bil aqli bil wahyi ta'silan wala tafsila كالطرف دون النور ليس بمدرك حتى يراه بكرة وأصيلا. سيكي تشيوا نور النبوة مثل نور الشمس للعين البصيرة فاتخذه دليلا فإذا النبوة لم ينلك ضياؤها فالعقل لا يهديك قط سبيلا طرق الهدى مسدودة إلا على من هم هذا الوحي والتنزيلا يا طالبا درك الهدى بالعقل دون الوحي لن تلقى لذاك دليلا. Da haka ya faɗa yake cewa dukkan wata hanya da ɗan adam zai sadu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan hanyar a toshe take in ba ya biyo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Shi yasa za mu ga cewa akan abin da ya shafi ibada, ya za a bauta ma Allah, babu wani mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi damar ya zai ma al'umma bayani ya za a yi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To shi yasa in mutum ya kuskure ya dinga gina aiki na ibada ba akan karantarwa annabi ba, to ya riga ya samu matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa dole mu dinga jin tausayin al'ummar mu akan zuwa da ake a ɗora su akan abubuwa na ba daidai ba, na kuskure, na rashin kan gado wanda suka saba makarantarwar manzon Allah. Domin yin haka an ruguje wani ɓangare na kalmar shahada na Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya buga wani misali mai ban ƙaye, ya ce misali na da ku kamar wani mutum ne ya tanadi gidan walima, babu wanda ya san inda gidan walimar take, sai ya sanar da mutane ya ce ana walima. Yanzu a ce ana walima, ana cewa kawai ana walima, kowa ya watsi yana neman gidan walima. Yaya za a yi mutum ya iya zuwa gidan walimar? Sai wanda ya tsaya ya tambaya a ina ake waliman, wace unguwa ne, ƙarfe nawa ne, kuma mai izinin shiga. Sai wanda aka turo ya faɗa ya ce ana walima, sai ce a biyo bayan shi, ya shiga can layin, ya fita, ya gangara, ya kwana, sai ya je inda ake walima. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa wanda ya shirya walima shine Allah subhanahu wata'ala, gidan walimar kuma ita ce aljanna. Wanda ya zo ya sanar da mutanen duniya akwai walima shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk duniya babu wanda ya san hanyar da za a tafi a je gidan walimar in ba annabi ba. Da haka duk wanda ka bi bayan shi kace kana so za ka je aljanna, ka kama tasha, shi ma bai sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai shi kuka bi to za ku shirye zuwa ga hanyar da za ku tafi aljanna. Wannan yasa ahli sunna ba sa wasa da wannan Dukkan wani abu da za a ce bauta ma Allah za a yi da shi, tambaya suke yi, haka annabi yayi, annabi ne ya ce a yi, domin suna da tabbas duk wanda ka bi bayan sa, in ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi ba, babu yadda za a yi ka iya zuwa aljanna. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura kuma su ne abubuwan da aka kirkiro aka farar da su da sunan addini. Wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro kuma bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, dukkan kuma bid'a bata ce. Na haka ba a samun bid'a a harkar rayuwa sai dai a cikin ainihin wato addini. Sau da yawa duk sanda kake magana, wani ne sai ce to kana magana a TV, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shiga TV ya yi magana ba. Wani ya ce kana kiran sallah da lasifika, wani ya ce kaza kaza. Dukkan waɗannan abubuwan ya kamata malamai su ji tsoron Allah su dinga bambanta ma mutane harka ta ibada da kuma mu'amala. Na haka ita waccan asalinta shine ba a haramta wani abu sai da nassi. Ita kuma wannan ibada asalinta ba a yin wani abu dole sai an samu nassi daga Allah ko annabi ya ce a yi abu. Da haka wani lokaci renin wayo ne ma ka zo ka yi abu da sunan ibada, mu tambaye ka mai dalili, ka ce a kawo maka hujja da ta ce kar a yi. A'a, kai da kai kamata ka kawo dalilin ka na yi kafin ka yi, domin dukkan wani abu da za a yi na bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala dole sai an samu ina aka ce a yi, sannan yaya za a yi, sannan wani lokaci za a yi, bayan wani lokaci za a yi, sannan yadda za a yi abin, kuma idan an yi me za a bayan na sakamako. Dole sai an samu wannan sannan abu yake zama ainihin wato addini. Wani ma idan ka matsa mai sai ce kana zaune a wata unguwa, ai unguwar da kake zaune annabi bai zauna nan ba, don haka zama unguwar ma bid'a ne. Wani ma in ka matsa mai ya ce ai an haife ka ba zamanin annabi ba, don haka haihuwar ma da aka yi maka bid'a ne. Don haka wannan magana ce ba ta ilimi da hankali da tunani ba. Shi yasa wanda yake so zai iya koma littafin Sheikh Ibrahim Inyasi Alkaulahi, ya rubuta littafi wato Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. A ƙarshen littafin ya yi shafi 2.5, kuma lallai wannan ra'ayi na cewa dukkan bid'a ɓata ce ya tabbatar da cewa babu wata bid'a mai kyau ainihin wato a addini. Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa dukkan bid'a ɓata ce, har ya ce ittafaqa ahlul ma'rifa bil qur'ani wal hadith ala anna kulla bid'atin dalala. Haka ainihin wato shi Ibrahim ya faɗa. Da haka babu wata bid'a mai kyau da ake cewa akwai hasana da husaina da husna da kubra da makamantansu. To da haka yan uwa, kullu dalalatin finnari, dukkan kuma bata tana cikin wuta. Naga lokaci yana hararar mu, da haka insha Allah zan yi ƙoƙari in yi birki a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, sai a darasi na gaba. Yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.